Su. Ɗaya daga cikin wadda aka yi kidnapping ɗin yake mana taɗi. Dattijo ne, ya kai shekara 60. Idan aka yi tafiya, tafiyar kusan kwana aka yi ana yin ta. In ya gaji sai ya zauna. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah baya shirye da mutumin da yake maɓarnaci mai yawan kafirci. Ya kauni, ya ce ya ku mutane na, lakumul mulkul yawma. Ya kalli Fir'auna da su Hamana da dukkan miyagun mutanen da ke tare da shi. Ya ce musu fa mulkin nan yau ne, yau ne, yau ne kuke kai.
Allahu akbar.
Lakumul mulkul yau, mulki a yau naku ne. Yanzu Misiran Fir'auna ne mai mulkin? Ya wuce ko bai wuce ba?
Ya wuce. Allahu akbar.
Abinda rajulun mu'minun min ali Fir'auna ya gaya musu, lakumul mulkul yau, ya ce a yau dai ku ne masu mulki, zahirina fil ardi, kuma ku ne masu wuka da nama a cikin Misra, ku ne masu fawa, ku ne masu zartas. Ya ce musu amma fa zai wuce.
Allahu akbar.
Wallahi ƙarshen maganar mutumin na ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Daga ƙarshen maganar rajulun mu'min ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku zo ku tuna duk abin da nake gaya muku. Idan baka kyautata akan kujeranka don Allah ba, baka kyautata akan kujeranka don tunanin alkiyama ba, baka kyautata akan kujeranka don kwanciyan kabari da hisabi ba, ranka ya daɗe, ka tuna za ka sauka akan kujeranka. Wani ne ya sauka ka hau, kai ma da ka sauka. Da ka sauka. Za ka zo ka wayi gari ko mai anguwa ba ka da iko a kansa, balle wani mai sarauta ko wani mai mulki.
Na'am. Allahu akbar.
Zai zo. Dama ce. Ba wadda ya samu dama na ya nemi aljannarsa irin wadda aka ba shi mulki.
Na'am.
Shugaba idan ya zama adili, tsaye akan hidimar jama'arsa waɗanda yake mulka, Annabi ya ce yana cikin mutane bakwai da za a inuwantar da su a inuwan al'arshi ranar alkiyama.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Abu na gaba, ranka ya daɗe, abin da kuka saba Alƙur'ani kuka yi rantsuwa a kai, tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni, kowa za ka ji ya yi rantsuwa, ana rantsar da shi yana amsawa. Kowannensu abin da ba saɓani, kowa ya yi alkawari, ya rantse zai tsare jini da dukiyar mutanen da zai mulke su. To fa har yanzu jinin da dukiyar bata tsaro ba. Ranka ne, har yanzu fa bata tsaro ba. Jini da dukiyar mutanen da kuke mulkansu bai fa tsaro ba. Ka rantse da sunan Allah za ka tsare rai da jini da dukiya na mutanen jiharka. Shugaban ƙasa ya rantse da Allah zai tsare rai da jinanin mutanen da yake mulkansu. To fa da jini da dukiyarsu da mutuncinsu bai tsaro ba. Har yanzu ana kaɗa mutane kamar awaki a karkashe su. Har yanzu ana fyaɗe wa mata a bainar jama'a. Ana karɓan dukiyarsu. Wannan abun da kuka yi rantsuwa da Allah za ku tsare bai fa tsaro ba. Bai fa tsaro ba. Bai fa tsaro ba. Bai tsaro ba. Jini a ƙasan nan bai tsaro ba.
Dukiyar jama'a a ƙasar nan ba ta tsaru ba. Mutuncin mutane bai tsaru ba. Ba abin da ya tsaru a cikin abin da kuka yi rantsuwa za ku tsare, ba abin da ya tsaru a cikin waɗannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min amir asharati illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglulan la yafukuhu illa al-adl aw yubiquhu al. Ba wani mai mulki da zai mulki mutane 10, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 7 ba, ba miliyan 100 ba, mutum 10, face zai zo a ɗaure da sarka a ranar alkiyama.
Allah.
Annabi ya ce abinda zai kwance shi adalcinsa ko zaluncinsa ya halakar da shi. Ko zaluncinsa ya halakar da shi. Lokacin da muka zo za mu tantance marayu, ganin duk 'yan kwamiti da suka yi aikin tantance marayu. Idan ka ga yaran nan yadda suke rayuwa, in ka ga yadda iyayen yaran nan, ka san duk ran da aka turo jiha har da waɗannan yaran a ciki.
Allahu akbar.
Kai aiki.
A shekaran jiyan nan akwai ɗaya an kai shi ganin likita, Malam Yusuf ya kai shi, likitan kawai sai ya fashe da kuka.
Allahu akbar.
Ga sunan a zaune. Duk abinda ɗan gwamna yake da shi ko shugaban ƙasa na hakkin ƙasa, su ma suna da shi. Ba maganan ya yi karatu ba, a ya ci abinci, ya ci abinci. An bar su da iyayensu mata. Yau kuma in za ka gina makarantar marayu ka ce kana bukatan yara 1000, to dubun ma suna ƙasa.
Za a yi kuwa.
Suna ma ƙasa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Annabi ya ce to duk wanda ya yi shugabanci a ɗaure, a ɗaure zai zo ranar alkiyama. Ka dinga tuna wannan. Barazana ne kawai ake yi.
Na.
Wani hadisin al'imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamah anna nawasibahum aw dawa'ibahum kanat mu'allaqatan bithurayya yatadhabdhabuna bayna as-sama'i wal ardi lam yakunu amilu ala shay. Annabi ya ce waɗansu mutane za su yi buri, za su yi fata, ina da turran da suka zo duniya gashin kansu aka ɗaure a sama inda tauraron Surayya yake, suna rito tsakanin sama da ƙasa, haka suka gama rayuwarsu a duniya har suka koma zuwa ga Allah. Kaga su ba su san ma me aka yi a duniya ba. Annabi ya ce da su yi burin haka da ba su riƙe mukamai da aka ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda za a yi wa masu mulki, yadda za a yi ma waɗanda aka danka amanar al'umma a hannunsu. Annabi ya ce idan aka fara hisabi za su yi burin da tun zuwansu duniya hangin ɗinsu aka yi, aka rataye su da gashin kansu, suna rito tsakanin sama da ƙasa har ran da suka koma duniya, da ba su karɓi wani mukami ko wani matsayi ba. To in ma baka ji tsoron wannan ba, to ka ji tsoron ran da za ka bar kujera.
Gaskiya.
Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wailun lil umara Wailun lil urafa, wailun lil umana. To shine sai aka kare da wannan hadisi. Annabi ya ce masifa, azaba, bone ya tabbata ga masu mulki. Sai ya ce wailun lil urafa, azaba da bone ya tabbata ga wakilan al'umma. Wailun lil umana, narkon azaba ya tabbata ga wadda aka ba su amanar dukiyar al'umma. Annabi sai ya ce za su yi buri ranar alkiyama da tun da suka zo duniya ba su riƙe mukami ba, rataye su aka yi da gashin kansu har ran da su bar duniya. Jama'a, mun fahimta? Al'ummarku da kuke mulkansu, al'ummarku da kuke jagorantarsu, ba su samu aminci kan zub da jininsu ba. Yanzu yana da wahala ka ji ko kidnapping an ce maka wai an ɗauki wani a gona. To yanzu waye ma zai je gonan balle a kama shi? A kan titi ake ɗiban mutane. Titin da gwamnati ne ta yi, a kan titin ake kwashe mutane. Wani bawan Allah da aka ɗauke su, ɗaya daga cikin wadda aka yi kidnapping ɗin yake mana taɗi. Dottijo ne, ya kai shekara 60. Idan aka yi tafiya, tafiyar kusan kwana aka yi ana yin ta. In ya gaji sai ya zauna. Sai suka ce mishi, "Idan ka sake zama za mu kashe ka."
Inna lillahi.
Sai ya ce musu ya gaji. Sai suka sa bindiga sai suka harbe shi. Sai suka ce mu sauran, ko a cikin kuma akwai wanda ya gaji? A cikinsu akwai mace mai ciki wata 9 wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka aminci bai samu ga jama'ar da kuke jagoranta.